Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji shugaba Donald Trump ya amince ana cikin mawuyacin hali sakamakon manufofinsa kan kasuwanci da ke kawo tarnaƙi a kasuwannin duniya. Ministan tsaron Isra'ila ya ce za su faɗaɗa ayyukansu a kudancin Gaza, ciki kuwa har da birnin Rafa. Hukumar a jihar Katsinan Najeriya sun sanar da kuɓutar da mutanen da 'yan bindiga suka sace a ƙaramar hukumar Musawa.
An faɗa ma waɗansu 'yan ta'adda da suka je suka sato mutane a ƙauyuka guda uku, wato da ƙauyen Kiroro da Kabi da kuma Dogon Marke, duk kai artabu da su, kuma cike da Allah suka ƙwato mutum 10.
Masu sharhi kan sha'anin siyasa a Najeriya sun gargaɗi jam'iyyar Labour kan rikicin shugabancin da take fama da shi.
Idan Labour Party ba su yi taka tsantsan sun sa kishin ƙasa a cikin lamarinsu ba, suna ji suna gani abin ma da suka samu a zaɓen 2023 suna ma iya rasa waɗannan ƙuri'un.
Za kuma mu leƙa fagen wasanni a cikin shirin, amma bari mu fara da labaran duniya tare da Umaima Sani Abdulmumin.
Shugaban Amurka Donald Trump ya aminta da cewa wajibi ne a sha wahala na ɗan wani lokaci yayin da manufofi kan harkar kasuwanci ke haifar da tarnaƙi a kasuwannin duniya. A lokacin da yake jawabi a taron majalisar ministocinsa a fadar White House, Mr. Trump ya nuna cewa masu zuba jari na cikin farin ciki. Ya ce duk abubuwan da muke ƙoƙari ne na daidaita lamura, kuma nan gaba tabbas za a ga alfanun haka. Kasuwar hannun jari ta Amurka ta Wall Street ta sake shiga cikin wani hali inda ta faɗi da kimanin kashi 4 cikin 100. Faɗuwar ta shafi ta gomashin da ta samu a ranar Laraba, bayan Donald Trump ɗin ya bayyana cewa ya dakatar da harajin da ya lafta wa ƙasashen duniya, amma banda China. China ta dage cewa ba za ta miƙa wuya ba duk da matsin da take fuskanta daga shugaba Trump na lafta musu haraji, amma ta ce idan an nemi a yi sulhu a shirye take. Ma'aikatar kasuwanci ta ce ƙofar tattaunawa buɗe take. Wakilin BBC ya ce dama sun jima suna cikin shirin sanin irin wannan yanayi zai iya tasowa, kuma suna ganin Amurka ita tafi buƙatar China. Akwai rahotannin da ke cewa manyan masana tattalin arziki a jam'iyyar ƙasar ta kwamnisanci na tattauna hanyoyin taimakawa 'yan ƙasar a wannan gaba da ake ciki na yaƙin kasuwanci. Amurka ta lafta harajin kashi 125 kan kayayyakin China, yayin da ita kuma China ta mayar da martani da harajin kashi 84 cikin 100 kan kayayyakin Amurka. Ministan tsaron Isra'ila ya ce za su faɗaɗa ayyukansu a kudancin Gaza, ciki har da birnin Rafa. Israel Katz ya ce wannan wani mataki ne na ƙara yawan jami'an sojojinsu domin matsawa Hamas saki sauran mutanen da take riƙe da su. Isra'ila dama tuni ta aike sojoji wasu yankuna na tsaro wato da datse Rafa daga sauran yankunan zirin. Masu sharhi na ganin irin waɗannan matakai na Isra'ila za su tursasa fararen hula sake kusantar bakin teku a gwarin da suke na ganin sun kakaɓe Hamas daga yankunan cikin birni. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. An tuhumi madugun 'yan adawan Tanzania Tundu Lissu da cin amanar ƙasa. Ba a bashi damar kare kansa ba a lokacin sauraron zaman kotun da aka gudanar a Dar es Salaam. Mr. Lissu ya yi ta gangamin yaƙin neman ko a kawo sauyi a harkokin zaɓen ƙasar gabanin babban zaɓe na shugaban ƙasa da na 'yan majalisa da za a gudanar nan gaba a wannan shekara.
The authorities accused the Chadema party leader of
Wakilin BBC ya ce mahukunta sun zarge shi da jam'iyyar Star da yankunan ingiza al'umma su yi tawaye a zaɓen watan Oktoba. Jam'iyyar Mr. Lissu ta ce gwamnati mai ci na amfani da wannan dama wajen murƙushe 'yan adawa. Mataimakin shugaban Sudan ta Kudu kuma tsohon 'yan tawaye Riek Machar ya yi watsi da wani yunƙuri daga wani ɓangare na jam'iyyar su ta adawa da ya nemi a maye gurbinsa. Mr. Machar yanzu haka na fuskantar ɗaurin talala. Gwamnati ta zarge shi da mara baya ga mayaƙan da suka kai hare-hare kwanan nan kan sojoji. Rikicin ya ɗaga hankula da haifar da fargabar sake tsinda makasar cikin yaƙin basasa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da labaran duniyar.
To madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Amurka. Shugaba Donald Trump ya amince ana cikin mawuyacin hali sakamakon manufofin kan kasuwanci da ke kawo tarnaƙi a kasuwannin duniya. Da yake jawabi ga majalisar ministocinsa a fadar White House, Mr. Trump ɗin ya kafe cewa masu zuba jari suna farin ciki da hakan. Ga rahoton Zulaiha Abubakar Kibiya.
An sake samun rudani a cibiyar hada-hadar kuɗi ta Wall Street sakamakon faduwar kasuwar hannayen jari ta Dow Jones da kashi 4. Faduwar dai ta sha bamban da ɗimbin nasarorin da aka samu a ranar Laraba sakamakon matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka na dakatar da ƙarin haraji akan wasu ƙasashe banda China. Darajar dala ta faɗi idan aka kwatanta da kuɗaɗen Turai da farashin mai, wani abu da ke nuna alamar koma bayan tattalin arziki da kusan kashi 4. Mr. Trump, yayin da yake jawabi game da yanayin da ya biyo bayan sanarwar harajinsa, ya ce sauyi na da wahala, amma masu hannun jari na farin ciki da yadda ƙasar ke gudanar da ayyuka.
We think we're doing very well. There'll be transition problems, but in the end,
Muna ganin komai yana tafiya daidai. Za a fuskanci matsalolin sauyi, amma a ƙarshe al'amura za su yi kyau. Muna kuma yin abin da ya kamata a ce mun yi shekaru da dama da suka gabata. Amma muka bar al'amura suka faru barkatai, muka kuma bar wasu ƙasashe suka yi girma suka yi arziki da mu. Ba za mu bar haka ta faru ba, ba tsari ne mai ɗorewa ba.
Can't let that happen. It's not a sustainable formula.
Fadar White House ta sanar da cewar harajin da aka sanya wa mafiya yawan kayan da China take shiga da su na nan akan kashi 145. A jiya, Mr. Trump ya sanar a shafinsa na sada zumunta cewar China na fuskantar harajin kashi 125 wanda aka sanar tun da farko. China ta dage cewa matsin lambar da take fuskanta daga shugaba Trump ba zai yi tasiri a kanta ba, kuma a shirye take a tattauna. Ma'aikatar kasuwanci ta China ta ce tattaunawar girmamawa abu ne mai yiwuwa, amma a shirye take ta ci gaba da fafatawa har ƙarshe.
A gaida Zulaiha Abubakar Kibiya. To kan halin da matakan na Mr. Trump ɗin suka sanya kasuwannin duniya da batun dakatar da harajin da ya lafta ƙasashe amma banda China, na tuntuɓi Dr. Abdullahi Kwara, masanin tattalin arziki a Najeriya, kuma ga yadda yake kallon lamarin.
A wannan kusan abu ne mai kyau da shi ya yi, saboda ya ga cewa kusan yana ƙoƙari ne ya rage ta'annatin da shi wannan ƙaƙuba harajin zai kawo. Idan kin lura da abin da yake faruwa, kusan za ki ga cewa lokacin da ya ƙaƙuba harajin, ba wai a ƙasashen ba kaɗai, kusan duk a kasuwanni na cinku, watakan kasuwannin da ake hada-hadai a kasuwanci na hannayen jari, to za ki ga cewa dukansu sun motsa na duniya baki guda. So kuma kowace ƙasa ta shirya ita ma za ta rama akan abin da Amerika ta yi mata. So kin ga da ya tsaya ya ta faɗa da kowa da kowa, duk duniya ta yi ma Amerika ca, kina ganin tana iya ɗauke wannan pressure? So ina ganin wannan wani mahanga ce ta siyasa ya diba da kuma halin da ƙasar shi za ta shiga na tattalin arziki, tunda kowace ƙasa ba za ta yi shiru ba.
Shi da kanshi shugaba Trump ɗin yana cewar ya san matakan da ake ɗauka ɗin ba masu daɗi ba ne ba, to amma kuma ya yi iƙirarin cewar masu zuba hannun jari suna farin ciki da hakan. Shin ya lamarin yake ne?
Ai shi ikirarin Trump, idan kika lura, in yankina bin maganganun Trump, da yawansu za ki ga cewa ba maganganu ba ne na hankali ko kuma na ta hakikanin gaskiya. Misali, idan kika ɗauki ikirarin shi da yake yi na cewa a kasuwanci da ke faruwa a tsakaninsu da China na wajen tiriliyan 1 ne a shekarar da ta gabata, kin ga ba gaskiya ba ne. So duk wannan ikirarin ya ce wani ya ji daɗi, ta ina ne manyan kamfaninnikan duniya jarinsu yana karewa ka ciki ce sun ji daɗi? Kuma kayansu suna kasancewa ba su samun kasuwa a inda aka suka saba samun kasuwa. Dama kusan duk duniya baki da wata babbar kasuwa wadda ake hada-hada kamar kasuwa a America. So in aka sa aka ƙaƙuba wannan harajin ya yawa, duk abubuwan da ake zuwa da su kasuwannin duniya suna karewa, ai kin ga wanda ke da zuba hannun jari ta ina ne zai ji daɗi?
Idan aka ci gaba da wannan tafiyar da ake a haka, shin mecece makoma Amurkan, musamman ta fuskar kasuwanci?
To, in aka ci gaba da wannan abin da ke faruwa, tabbas da ita America da China da duk ma faɗin duniya kowane zai sha wahala. Wahalar da za su sha, kin ga misali idan kika ɗauki su consumers na America, abubuwa da dama da suke samu da sauƙi daga kasuwannin China, kin ga za su yanke. Me zai faru a tattalin arzikinsu? Tattalin arzikinsu zai yi ƙasa.
Dr. Murtala Abdullahi Kwara kenan, masanin tattalin arziki a Najeriya. To har yau a Najeriya, shugaban majalisar dattawan ƙasar Sanata Godswill Akpabio ya kai takardar ƙorafi zuwa ga babban sufetin 'yan sandan ƙasar Kayode Egbetokun, yana buƙatar a gudanar da bincike kan zargin da dakatacciyar sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya Natasha Akpoti ta yi masa na cewa yana kitsa yadda zai kashe ta. A cikin ƙorafin da ya shigar dai, shugaban majalisar ya musanta zargin kuma ya buƙaci a gurfanar da Sanata Natashan tare da hukunta ta kan ɓata mishi sunan da ta ce ta yi. Ga rahoton Aisha Aliyu Ja'far.
A cikin takardar ƙorafin da shugaban majalisar dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya shigar, wanda jaridun Najeriya suka ruwaito, baya ga babban sifetan 'yan sandan ƙasar, Akpabio ya kuma aika da takardar ƙorafin zuwa ga ministan shari'a na ƙasar Lateef Fagbemi. Ya ci Sanata Natasha ta zarge shi da baiwa tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da gwamnan Kogi mai ci a yanzu Usman Ododo umarnin kashe ta. Takardar ta kuma ce a ranar 1 ga watan Afrilun 2025 ne sanatar ta yi wannan zargin a jawabinta ga magoya bayanta a jihar Kogi, inda ta ce an kitsa hakan ne da niyyar nuna wa duniya kamar magoya bayanta ne ke da alhakin mutuwarta, shi yasa ba a shirya shi a babban birnin ƙasar Abuja ba. Sai dai shugaban majalisar ya musanta zargin, wanda ya kira mummunar ƙarya da kuma ƙoƙarin ɓata mishi suna da mutunci da gangan da kuma sanya rayuwarsa cikin haɗari. Inda ya zargi Natasha da ƙoƙarin tunzura samun rashin zaman lafiya da kuma lalata ƙimarsa a idon al'umma. Ya ce manufar Natasha a fili take, wato zubar masa da mutunci da na ofishinsa a idon 'yan Najeriya da ma duniya. A ranar 20 ga watan Fabrairu ne dai tankiya ta ɓarke a zauren majalisar dattawan tsakanin shugaban majalisar Godswill Akpabio da Sanata Natasha Uduaghan bayan ta nuna turjiya lokacin da aka sauya mata wurin zama, inda ta yi zargin cewa matakin na da nufin rufe mata baki tare da kawo mata cikas wajen gudanar da aikinta. Daga bisani kwamitin da'a da ladabtarwa da sauraron ƙorafin jama'a na majalisar ya dakatar da Sanata Natasha na tsawon watanni 6. Sai dai kafin lokacin bayyana a gaban kwamitin, Natasha ta je gidan talabijin na Arise inda ta yi zargin cewa shugaban majalisar dattawan ya neme ta domin lalata kuma bata ba shi haɗin kai ba, shi yasa yake yi mata bita da ƙulli. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To rikicin shugabanci da a ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun adawa a Najeriya ya ƙara dagulewa yayin da wani ɓangare na uku ƙarƙashin jagorancin wato Lamidi Apapa ya ayyana kansa a matsayin halattaccen shugaban jam'iyyar Labour. Dama dai akwai wani rikici tsakanin kwamitin riko na ƙasar ƙarƙashin jagorancin Julius Abure da kuma kwamitin riko na Nenadi Usman, wanda ya ɗauki hankula sosai a ranar Laraba da ta gabata, inda kowannensu ke ikirari a matsayin halattaccen shugaban na jam'iyyar Labour. Ga Umar Shehu Elleman da wannan rahoton.
Jam'iyyar Labour a Najeriya dai na fama da rikicin shugabanci, inda ɓangarori uku ke fafatawa da juna duk domin tantance wane ne sahihin shugaban jam'iyyar. Rikicin da ya faro ne bayan da kotun koli ta soke hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yanke na amincewa da Julius Abure a matsayin shugaban jam'iyyar. A halin da ake ciki, wani ɓangare kuma shine da ke ƙarƙashin jagorancin Sanata Nenadi Usman a matsayin shugabar jam'iyyar, wanda ke samun goyon bayan Peter Obi da gwamna Alex Otti, na ikirarin cewa su ne sahihan shugabanni daga hukumar zaɓe ta ƙasa. Akwai kuma ɓangaren Abure da ke ikirarin shine halattaccen shugaba bayan da ya ce an zaɓe shi a babban taron jam'iyyar na watan Maris na shekara ta 2024, yayin da magoya bayansa ke ganin cewa hukuncin kotun kolin bai shafi wa'adinsa ba, wanda zai ƙare a shekara ta 2027. Wani ɓangare kuma shine na Lamidi Apapa, wanda ya bada misali da hukuncin da kotun ƙoli ta yanke, inda ya ayyana kansa a matsayin shugaban riƙo tare da kiran taron kwamitin jam'iyyar na ƙasa. Wannan matakin da ya samu goyon bayan wasu 'yan jam'iyyar da ke ganin wa'adin Abure ya ƙare, inda wasu masana ke gargaɗin cewa rigingimun cikin gida na jam'iyyar na iya kawo cikas wajen ƙalubalantar manyan jam'iyyun PDP da APC a babban zaɓe na shekara ta 2027. Malam Awal Umar Bakinzo mai sharhi ne kan harkokin siyasa.
Idan Labour Party ba su yi taka tsantsan sun sa kishin ƙasa a cikin lamarinsu ba, suna ji suna gani abin ma da suka samu a zaɓen 2023 suna ma iya rasa waɗannan ƙuri'un. Abin da ya kawo musu wannan rikice-rikicen, gani suke kamar da suka zama na uku.
A zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa da ya wuce. To gani suke kamar ma ƙuri'unsu ya kamata a ce su suka ci zaɓe ma na ƙasa gaba ɗaya. Amma dai gaskiyar magana shine wannan rikicin nasu sun riga sun samu ɓaraka don su dawo su amincewa juna kamar yadda suka yi zaɓe a baya akwai dai wahala gaskiya.
Wasu daga cikin shugabannin suna zargin wasu daga cikin waɗannan ɓangarorin guda uku cewa kamar wata jam'iyya ko kuma wasu mutane sun saye su don wato rusa makomar jam'iyyar.
Shi zargi ba kawai shi ake yadda da shi ba, kusan ma dai ba a yadda da zargi sai abin da ya bayyana. Wanda suke da Labour gani suke kamar ba abin da zai hana su cin zaɓe mai zuwa. Wannan shine dalilin da zai sa da wanda yake ganin yana da jama'a da wanda ma yake ganin ba shi da jama'a, kowa yana neman ya ga ya zama wani a cikin Labour.
A baya dai an sha zargin wasu daga cikin jagororin jam'iyyar da suka yi hannun riga da cewa suna yi wa wata babbar jam'iyya mai mulki a ƙasar aiki domin wargaza makomar jam'iyyar Labour, wanda suka sha musantawa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura kusan minti 16 a Lagos ɗin, 14 kai a Lagos ɗin ta Najeriya. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya saurara mu ta intanet a bbchausa.com. Gaba cikin shirin za mu sake koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi.